Babu ma wanda zai ce ba ni na haife shi ba, saboda yanda ya ɗauke ni. Muna zaune lafiya, yana mutunta ni, yana daraja ni fiye da yanda ba a zato. Da yanzu haka a nan layin namu kowa in ba a ce mishi ma har yanzu maman Mahadi haka ake ce mai, saboda yadda yake tafiyar da bai taɓa nuna cewa wai ba ni na haife shi ba.
Gaskiya ɗabi'un Mahadi sai dai mu ce alhamdulillah, kasancewar gaba ɗaya 'yan uwan shi da 'yan uwan shi da abokanan mu haka, da 'yan uwan shi da abokanai da wasu irin iyaye wanda za mu kira su a matsayin iyaye na cikin unguwa, yana mutunta su, yana girmama su, yana mutunta su, yana girmama su, da mu kanmu abokanan shi. Kuma kasancewar Mahadi bai da girman kai, yakan zaka amma a matsayin shi na abokai, akwai abokin da zaka aiki zai ɗauki kuɗi ya ce wani zo ka yi min kaza, ba zai je ba, kasancewar yana ganin kai abokin shi ne, kai tsarin shi ne, ba za ka aike shi ba. To shi Mahadi baya da wannan a rayuwar shi. Za ka ce Mahadi a matsayin ka na abokin shi zo ka yi min kaza, Mahadi zai ansa da sauri ya je maka. Sannan
To muna nan, saboda lokacin da wannan abu ya faru ina Abuja. Kwatsam kawai sai na ji ya kirawo mahaifinsa a waya ya ce, "Baba, ka turo min da kati." Sai na ce mishi, ya turo waye zai turo maka da kati? Waye zai turo mai da kati? Sai zaka tura mai kati. Sai ya ce min ai Mahadi ne. Sai na ce Mahadin ina ya tafi? Sai ya ce min ai Mahadi yana Zaria. Sai na ce yana Zaria? Sai ya ce, na ce to me yake faruwa? Sai ya ce yau ai Zaria ba lafiya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce min to bayan sun gama waya, ai bayan kafin su gama waya, sai ya ce Mahadi yanzu dare yayi, ina zan turo ma da kati bayan na shigo, ka bari sai Allah ya kai mu da safe zan turo maka da kati. Sai ya ce to suka kashe, ya kashe wayarsa. Bayan sun gama waya nake tambayar shi kenan, nake cewa wai waye za ka tura kati? Sai ya ce Mahadi ne. Nace to ina Mahadin ya je? Sai ya ce min suna Zaria. Na ce mishi to, na ce to me ke faruwa? Ya ce min ai ba lafiya. Na ce to Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Can sai ya ce min kai, wannan ya bugo mishi waya, wannan ya bugo mishi waya, yana cewa yau fa Zaria fa ba lafiya, a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a. Sai na ce mishi yanzu ina Mahadi yake? Sai ya ce min Mahadi to ai ba ta Mahadi ma muke yi ba yanzu tukunna, ai al'umma da yawa suna nan. Sai na ce mishi to sai dai mu ta addu'a, Allah kai mana maganin wannan al'amari. Sai ya ce to can ranar dai ba mu yi bacci ba, muna cikin tashin hankali.
Ta boko, islamiyya, sannan yana da ƙoƙari gaskiya gurin karatu. Sannan kuma yana da tarbiyya mai kyau ƙwarai da gaske, daidai gwargwado da ake so mutum ya kasance yana da wannan tarbiyya da kuma abin nan ɗin shi. Duk wasu taruka da ake godiya, kasancewar ni ba ɗan Shi'a ba ne, amma me dole zan jinjina wa Mahadi, kasancewar wani lokacin zai ja ni, Abubakar zo mu je, in goya ƙanwar shi a bayana daga nan tudun wada har zuwa can Fodiya. Za mu je, idan ma za mu dawo zan ƙara goyo ta da tun daga can har nan gurin mu sauke ta. Duk lokacin taruka haka, ko in za a yi goron sallah ko wani abu, yakan ja ni ya ce zo mu je. In muka je, kasancewar ni ba ɗan Shi'a ba ne, gidan ba ɗan Shi'a ba ne, sai in riƙa tunanin wani abu, kuma ina kwana cikin gida lokacin, sai in ce to, sai in fara damuwa, sai ya ce min to mu tashi mu tafi gida.
Shikenan na ce to mu ƙara gwada wayar Mahadi mu ji. Ina gwada wayar Mahadi sai ba ta tafiya. Kwana na ina gwadawa sai ba ta tafiya. Sai gari ya waye, baban shi ma ya gwada ya tafi ba, sai ya tafi, ya fita. Bayan ya fita sai na kirawo, ina kiran wayar sai na ji tana shiga, sai wani ya ɗauka. Ina so in ji muryar ɗana, sai na ji muryar wani. Sai na ce a'a, wa ke magana? Sai ya ce min wa ke tambaya? Na ce wayar ɗana ne fa, tun jiya nake neman shi ban gan shi ba. Sai ya ce min wannan wayar ta ɗan shi ne. Na ce a'a, wannan wayar ba ta ɗanka ba ne, jiya da daddare ma mun yi waya da wannan wayar ɗana. Sai ya ce min gaskiya. Na ce to yanzu duk da ka ce wayar ɗanka ne, idan ya ɗan naka ya dawo ka ce mishi an kirawo, ya kira wannan lambar da aka kirawo. Sai ya ce to, sai ya kashe, na kashe wayar. Ina kashe na kira baban shi, na ce yanzu yanzu na kirawo lambar Mahadi ta shiga.
Sai ya ce mun ko na ce eh, sai ya ce to bari in gwada ni ma. Ya hanzarta sai ya gwada, sai ta ƙi shiga. Sai ya ce mun to ai na kira ta ƙi shiga. Na ce mishi to shi ma ya ce wai ta ɗan shi ne, ƙila ya kashe. To kasantuwar ƙila wani ya tsinci wayar cikin wayanda suke ta kokowar zalun, wayanda aka suke ta kokowar ɗaɗɗauke abubuwa, ina ga ciki wani ya tsinta. To tun daga nan dai ba mu ƙara samun wayar shi ba. To mu dai wannan rabuwar mu da jin muryar yaron nan, rabuwana da jin muryar tun ana sauran kwana 3 za a yi waƙi'ar, ya kira ni. Har ya ce in ba wannan ƙanwar tashi su yi magana, na bata, suka gaisa, suka yi magana. Bayan sun yi magana da ƙanwar ta ce wane ne? Umma na ce Mahadi ne. Ta ce a yaya Mahadi? Na ce suka gama hira, na karɓa na ce to, ya ce to shikenan, muka ban kwana. Bayan mun yi ban kwana a kulle yaumin, kullum ina sa ran zan ga yaron nan kullum kullum. Ko da wani ne a cikin ƴan uwansa suka yi sallama sai in ji kamar shi ne. Don a cikin kwanan nan ma wani ɗan uwan shi ya yo sallama, ina wani aiki, gaba ɗaya sai jikina ya ɗauki rawa. Na ajiye abin da yake hannuna, kawai na kalli ƙofar gida don in ga waye zai shigo. Mustapha yana shigowa, na ce Mustapha, ya ce na'am, yana gani na cikin firgici ya ce umma, ya ce menene ya same ki? Na ce Mustapha wallahi wani abu ne yanzu ya zo min tamkar muryar Mahadi na ji shigowarka da kai magana. Sai ya ce kai, ya ce Allah sarki umma ya dai haƙuri. Na ce amma gaskiya Mustapha in za ka shigo ka dinga sai ka zo ka yo sallama sannan ka shigo cikin gida, ka daina magana daga waje, gaskiya ka razana ni.
Maƙotanmu ne sun tashi, to su ma muna tare da su sosai da sosai. Dan idan ba a gan mu a nan ba, a nan cikin unguwa ko gidansu ko gidanmu, muna wannan gidan zaune ko muna kallo ko muna wasu abubuwa dai haka, a yi wasa, a yi dariya, a yi raha. To ranar Asabar da yamma lokacin sanyi, na ɗauko littattafai na yi wanka zan je can gidan in je in zauna in yi karatu. Sai na haɗu da shi yana sauri su biyu. Na ce ya aka yi? Sai ya zo da sai ya rungume ni. Abin da ban saba gani ba, ya zo ya rungume ni. Na ce ya aka yi? Ya ce to a yayyafe mana. Na ce me ya faru? Sai ya ce min ai ana can Zaria ana kashe musu ƴan uwa. Na ce to Allah ya kiyaye, Allah ya sa a dawo lafiya. Matsawa take da wahala daga gurin shi, ina matsawa kaɗan sai na ji hawaye ya zubo min daga cikin ƙwallata. Na je gidan a kasa kamar dai mara lafiya haka na je gidan. Na kasa karatu, na ce kun ji kun ji abin da Mahadi ya ce min. Kun ji kun ji abin da Mahadi ya ce min. Karatun da ban yi shi ba kenan, na zauna ina ta tunani, ina ta tunani. Na kira waya wannan antin tashi. Aka ce in kira baban shi, na kira antin shi a lokacin. Na ce ya aka yi? A lokacin kuka ne na kasa magana, sai na kashe wayana. Sai wani abokin shi nan Tudun Wada ya zo ya same ni a nan ƙofar masallaci muna tsaye. Ana ta gaya mun ai Mahadi ya yi shahada, ya yi waye, ya yi waye. Sai ya zo sai ya ce mun Abubakar, na ce na'am. Sai mutane suka ba mu guri. Sai ya ce gaskiya to sai dai ka yi haƙuri domin Mahadi ya yi shahada. Sai na duƙar da kaina na kasa cewa komai, don ina ga da ƙyar na ƙara gaya mishi wasu kalmomi guda biyu. Na yi shiru sai dai ya gaji shi kanshi ya tafi. Saboda kasancewar Mahadi ko kwanciya zan yi lokacin yana ɗan fita haka ya ɗan daɗe haka bai dawo ba, ko lokacin in zan kwanta idan matuƙar Mahadi bai dawo ba gaskiya bana jin daɗi a rayuwata. Saboda me, in ya dawo ko sallama shi na ji ko ban amsa na yi magana ba zan ji daɗi a rayuwata. Kasancewar cewa ya fita kuma ya je ya dawo. A zo a zauna in hira za a yi, in ba hira za a yi ba kowa ya kama hanya ya kwanci shi. Sannan abun ɗina cin abinci na da ƙarshe da shi, na kasance ranar Asabar da safe na je ina da kuɗi, na ce ina da naira 70 bari in je in siyo mana waina. Na je na siyo na dawo. Na zo na zauna muka ci muna hira muna wasa muna dariya. To ƙarshen cin abinci na da shi kenan, sannan ƙarshen magana ta da shi kenan, ya ce min a yafe mana. To tun daga wannan lokacin ban ƙara jin maganar shi ba.
To a gaskiya ba abin da zan ce wa wannan yaro, kuma maƙwabta da ƴan uwa yana zaune da kowa lafiya. Don rashin sa a ran da aka ce an waiwaya babu Mahadi a unguwan nan, to waya dai mun an kira mu, wannan ya kira, wannan ya kirawo, maƙwabta wanda ba su haɗa komai ba sai zaman tare, wannan ya kirawo ina Mahadi, ya kuna da labarin shi? Mu ce babu labarin shi, muna nan dai muna ta addu'a. Kuna da labarin shi? Mu ce babu labarin shi, muna nan muna ta addu'a. Kuma yaron nan ya taso da son ƴan uwa da son ƙannen shi.
Ni kaina da ba ni na haife shi ba, ga soyayya da take tsakanina da shi ba. Don wallahi ko ɗan da na haifa iyakacin irin ƙaunar da zai min kenan akan ƙaunar da Mahadi yake yi min. Haka ni ma ƙaunar da nake wa yaron nan, ko ɗan da na haifa iyakaci kenan.
Kwanaki na yi mafarkin shi, na yi mafarkin shi, amma me mun taho tare da shi muke tafiya, amma bai ce mun komai ba. Na farko, na biyun kuma da na yi mafarki, muna zaune ƙofar gidansu, mun dawo daga wani guri, muna zaune a ƙofar gidansu. An ce mun an harbe shi dama a hannu da ƙafa, sai na ga ƙafan shi nan akwai alaman bandeji, amma me shi ma still ya dai yi dariya bai magana ba. Still mahaifiyata ta ƙara ce mun bayan an kwana biyu, ta ce ta yi mafarkin Mahadi, ta mai magana amma bai ce mata komai ba. Na ce to wallahi ni ma kusan kullum akai akai nakan yi wannan mafarkin. Sannan duk lokacin da na tuna, wani lokacin sai na zo gurin kwanciya nake tunawa Mahadi, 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 amma me babu yadda za a yi, kasancewar yana ɗaya daga cikin wanda suka shahada ne ko baya ciki, Allah kaɗai muka bar wa sanin wannan. Sannan wasu daga cikin abokai ko mutane haka akan tunkare ni, ina Mahadi, ina Mahadi, sai in ji ana tara min tsohon ciwon da ke cikin zuciyana. Sai in ce wani lokacin sai musu baƙar magana in ce yana Lagos, don wani ya ce mun wai an ce Mahadi yana Lagos, na ce eh yana Lagos. Da ya zo abun nan irin tsokana ko irin baƙar magana nan ne, kai an ce Mahadi yana Lagos, ko yaushe za ka kai ni? Sai in yi banza in ƙyale, sai in yi dariya in maida abun wasa da dariya. In zan je wani guri haka ko zan je gidan kakata, da na je za mu je tare da Mahadi. Da yake shi Mahadi gaskiya duk in dai ka ga Mahadi za ka ji kana son Mahadi, su kasancewar yana tarbiyya mai kyau, za ka ji kana son Mahadi sosai da sosai. Lokaci guda za ka ji Mahadi ya kwanta maka a cikin zuciyarka. Idan nan muka je sai ta ce Mahadi a yi wasa da dariya a gaisa a gaisa. To kasancewar yanzu idan na je wani lokacin idan na je ni kaɗai sai ta ce mun ina Mahadi, sai in ce Mahadi ban san inda yake ba, ko ya ce mun ya je guri kaza, ko kuma duk yau ma da na tashi ban gan shi ba. Tunda idan gari ya waye ni ba gurin aikin mu ɗaya ba, idan na tashi yakan je shagon ɗinki, kasancewar ina ɗinki amma ina yin kafinta, sai in tafi wani lokacin in tafi gurin aiki na, wani lokacin zan je in dawo in wuni ma ban gan shi ba. Sai take tambaya ta ina, sai ta tambaye ni ina Mahadi, sai in ce gaskiya ni yanzu Mahadi ban san inda yake ba, ko ya ce mun zai je guri kaza ko yana guri kaza. Sai ya ce shikenan. To yanzu idan na je sai ta ce mun ya labarin Mahadi, ce wallahi har yanzu dai shiru, mu dai ba mu san komai ba. Kasancewar wata ƙanwata ta zo daga Daura, shi ma tana zuwa ta zo ɗaya da Mahadi, suka ƙullu sosai. Ita ma ko yau yau ɗin nan idan za ta kira ni a waya za ta ce mun ina Mahadi ya dawo, in ce mata bai dawo ba. Ta ce ya aka yi, ya aka yi, in ce mata kin ji kin ji abin da ya faru.
Mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mana,